Jiya ga wanda suke bibiya na suka ga na magana, na ce muna aikin mu yana cikin, wato muna yin aiki a cikin mawuyacin hali da kuma hatsari a society da ake. Gon ka ɗauki duk rigingimin da muke yanzu, cases da muke a anti corruption, na ɗauko maka na shinkafa na Rice Farmers Association ɗin nan, very simple case ne wanda ni a fahimta ta gyara kayanka bai taɓa zama su Anti corruption ba ta suka yi a zo a yi wani abu wanda ba shi ne ba ko wani abu wanda ya saba ka'ida.
Sauke mu raba.
Anti corruption abin da suka ce, mu zo mu duba mu gani su waye suka hana wannan abun, wannan ruwan gudu, su waye wanda suke samowa da al'umma masifa da matsala, sannan wanne mataki ya kamata a yi a ga cewa nan gaba kuma ba su ci gaba da yi.
Gudu.
Saboda shi mutumin da yake, ba na so in yi amfani da kalma mai zafi, amma zan iya cewa zalunci.
Da yi.
Because duk abin da ya zama na cewa na al'umma ne gaba ɗaya kuka je ku tare su, ka je ma ya mafi ƙarfin kai amfanin kanka, kuka dinga batar da shi, wasu suna cikin matsala, ai zalunci ne.
Tare shi.
To ne kasan sauro ne zaka zai zo ya cije ka, ka buge shi, ya biyo ka, ka buge shi, ya yadda ka kashe shi akan wannan. To haka za ga cewar za ga mutanen da suka tsinci kansu a yanayin yaƙi, yanayin cin hanci da rashawa wannan, a yi ta yaƙi kamar ma ana yaƙi, kamar yadda kaga ana yaƙi da ƙwaya ɗin haka haka.
Da rashawa.
To waɗannan abubuwan su ne matsalolin wanda za ka ga cewar wato environment ɗin, wasu mutane suna ganin idan ba a yi yaƙi da, in ba a ci hanci da rashawa ba za a rayu ba. To sannan kuma yaƙi da rashawan sai ya zama mana kuma ya zama mana kamar yaƙin ne na gaske.
Na gaske.